Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisu. Ke? Ka za ki zo gida. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi. Shine jari na.
Menene dalilin na ƙin ƴa mace?
Yanzu ke kin yadda zaki iya rabuwa da ni?
Ai na ɗauka idan na zo zaka zare min ido ka ce baka yarda ba.
Can bai kamata a ɗaga masa kafa.
Wasu irin magana kake mun a cikin ofis ina ne?
Zan zauna da ke, amma ba ni da wata alaƙa da ita. Kada ki sake ki danganta sunanta da ni. Kada ki sake ki kira ta da sunana. Ke ce uwarta, ke ce ubanta.
His wife keeps out of his way, suggesting that the relationship is industrious. His attitude becomes a nightmare, and his long-time behavior has become increasingly bizarre. 'Ya Mace.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi.
Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
R. Agadas Global Investment will brought the blockbuster movie of this year. 'Ya Mace.
Yau ina son in sani Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi.
Wannan ita ce gaskiyar kalar Nazifi. Dama can a bayan inuwan na ɓuya.
'Ya Mace.
Ni in haihu mace? Ƙarya ne wallahi.
So nake in ji me kake gudu kake tsoron haihuwar 'ya mace.
Na san dai rashin imaninka ba za ka taɓa cewa za ka kashe ta ba.
What? Kashe wannan da kike gani ba komai ba ne, in kin banne yanzu wallahi zan.
'Ya Mace. He will never change his attitude. He will never change his behavior. But the lifetime has changed. 'Ya Mace.
Ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri ko a gaban uwarsa ne ko a gaban matarsa kai ko a gaban waye.
Wajibi ne mu tura ka kotu.
Wanda suna karɗawa 'yarka?
Ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba.
Yes.
'Ya Mace. Executive producer Masuda Ibrahim. Story and screenplay Awal D Yakasai. Producer Abdulaziz Esmol and directed by Awal D Yakasai. 'Ya Mace. The saga will continue, but the consequences will now be stopped at the Sheffield. 'Ya Mace.
Ban tambaye ki ba cewa danginku maza kuke haifa ko mata? Kika ce min maza kuke haifa?
Mu batta ta neman mafitanta da kanta da kanta.
Nazifi ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Nazifi Siyama ta mutu.
'Ya Mace.
A ina zan ganta? Me kace? Cewa na yi a ina zan ga Ikilima.
Kawo take. Can take sana'a sai da biredinta.
Yawa sannin ki. Sunana Balaraba Ɗantani. Na zo miki tambaya ne akan saurayinki.
Saurayi na kuma? Ai ni ba ni da saurayi.
Jabir.
Jabir? Wai Jabir?
Wanda kuke tafiya yawon shaƙatawa tare kullum da yamma.
Jabir ɗaya na sani kwastoma na da yake siyan biredi kullum da yamma.
Na gode.
Abin mamaki, duk maganganun da ka gaya min babu gaskiya a ciki. Idan har zan yi la'akari da maganganun da abokinka ya gaya min, zan kalli maganganunsa da fuska biyu. Fuska ta farko, wataƙila ba shi ne ya aikata laifin ba, gadar zare aka shirya masa, shi kuma ya taka sahun ɓarawo. Ko kuma shi ya aikata laifin yake ta yi min yawo da hankali. Idan har zan ɗauki maganarsa ta farko, kai ya fi dacewa an kama, saboda kai ka fi cancanta ka haɗa masa wannan gadar zaren. Ka san me dalili? Kai maƙiyinsa ne, ko kuma maƙiyin ci gabansa, yi masa hassada. Wa'annan duk dalilai ne waɗanda za su iya sa ka aikata laifi kamar kisan kai. Magana Ikilima, na je gurinta kuma na tabbatar da abin da duk ka gaya min ƙarya kake. Hakan ne ya sa na samu dalili cewa za ka iya aikata laifin da nake zargin ka akan shi. Sai dai sakamakon da na samu a binciken da na sa a yi akan ya yi matuƙar bani mamaki, ya kuma sa ni a cikin rudani.
Cikin da na yi, lallaɓai, na gano Jabir ina aikata wasu laifuka a ɓoye kowane yammaci, kuma baya son kowa ya sani. Amma kisan kan da aka yi ba shi da hannu ko kaɗan a ciki.
Ka tabbatar?
Ƙwarai da gaske, bai san komai ba.
Da alama kai ma sawun ɓarawo ka taka.
Yanzu tunda an gano bani da laifi zan iya tafiya ko yallaɓai?
Za ka iya tafiya, amma akwai yiwuwar ka dawo. Ko da yake bai kamata mu yi gaggawar sakin ka ba,
Me yasa kuma yallaɓai?
saboda wani ƙwaƙƙwaran dalili wanda ba dole ba ne ka sani.
To, yallaɓai, amma ni dai zan iya tafiya kenan, za a iya sallama ta.
Har yanzu kai muke zargi, don haka kana nan tare.
Kai! Kai! Tashi! Tashi! Ka gani? In tara mai gajiya tukunna kamun ya je lahira jikinsa ya gaya ni.
Amma ba kakka bari ya kubce saboda in ya ware.
Ina zai kubce?
Ina son kasancewar rayuwarka tana da muhimmanci a gare mu. Yanzu na tabbatar da duk mutanen da muka kama akan wannan kes ɗin ba su da hannu ko kaɗan a cikin kisan da aka yi. Ko da yake ba za mu yi gaggawar sakin Faruk ba, amma a gaggauta sakin Jabir yanzun nan.
Salisu Figo.
Na'am yallaɓai.
Ina so ka tattara hankalinka, ka nutsu, kuma bani amsa tambayoyin da nake so ne maka. Ka sani, amsa tambayoyin da za ka bani su za su tsirar da kai daga cikin harin da ake kawo maka na barazana da rayuwarka. Da fatan za ka bani haɗin kai da kuma bani amsa tambayoyin da nake so daga gare ka. Me ya faru daren da aka zo farautar ranka?
Wato yallaɓai, a daren da al'amarin ya faru, ni dai ina bacci a cikin ɗakina. Kawai sai na ji an tashe ni daga bacci. Na farka a gigice, ina farka sai na ga guda uku a kaina. Suka far min muka kama kokowa da su. Suka fara duka na. Da ƙyar dai na ƙwaci kaina na fita da gudu. Suka bi ni su ma. Muka dinga gudu suna bi ni a cikin unguwa. A ƙarshe dai sai buɗe idona na yi na ganna a gadon asibiti.
Salisu, a tunaninka wa yake ƙoƙarin halaka ka? Ka sani, zaɓi biyu ne gare. Imma ka tattara hankalinka, ka bani amsar tambayar da na yi maka, ka tserar da rayuwarka, ka kuɓuta, ko kuma rayuwarka tana cikin garari idan ka so ƙin bayyana gaskiya. Ka sani, babu kowa a gurin, ba kuma wanda zai san maganar da muke yi daga ni sai kai.
Allah bai, sai kuma Allah ba?
Hakan ne ya ƙara gyara min maganar da nake so in ƙara gaya maka. Aikin Allah ake yi. Idan har ba mu haɗin kai ka faɗa abin da ka sani na sirrin da kake ɓoyewa, Allah zai biya ka. Amma fa zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Allah sarki Falmata. Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba cewa ne ka bani labarin soyayya ba. Tambayar ka ne, wa ya kashe Falmata?
Allah bai kenan. In ban da abinka da za ka yi katse ni. Idan zaren labarin ya tsinke, ai wannan labarin da na ɗauko zan baka shi ne haske ne dukkanin abin da kake nema. Kuma wannan labarin da zan baka fitila ce wanda za ka haska ka kuma ta cire ka a cikin duhun da kake ciki.
Ina jin ka.
Idan ka ji an ce, idan kana mu'amala da bare-bare, idan har ka ji an ce Falmata, to kana jin wannan sunan ka san daga dangin bare-bare. Falmata 'yar ƙasar Maiduguri ce, 'yar gata ce a gurin mahaifanta. Sun nuna mata gata tun daga karatunta na firamare har zuwa babban makarantar inda ta gama, ta zo ta karanta shari'a a nan jihar Kano. Wannan kuma shine dalilin da yasa suka haɗu da Mubarak, wanda shine babban tashin hankalin Falmata. Mubarak ɗan wani attajiri ne a garin nan.
Mahaifinsa ya shahara, kuma Mubarak dukkan abin da ya ga dama aikatawa a gidansu ba a kwafarsa. Lokacin da suka gama makaranta da Falmata, Allah ya jarabci Falmata da san Mubarak a cikin zuciyarta. Ta dinga kai kawo har sai da ta ga ta mallaki Mubarak a matsayin masoyi.
Inda sa'a sai na caɓa.
Kar mu saba kuma mu saba.
Alkawar na yi so.
Zuciya na so.
Inda rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Ɗanɗanon sukari cikin baka za a tantance. Shi kwaso haɗari in ya cin maka sai ka so suce. Na yi alkawari da adam baka za na kai zance. Ɗauki ki nazari ki aje mini kar ya lalace. Ke na dangasce na aje ki a rai ba kya bata ba.
Guguwa a gari ta kan fiye kwashe farkaki. So salon zance kake mini babu cin baki. Har na lamunci na sanar maka kai nake doki. Yanzu rai da jiki na sakar maka mallaki ɗauki. Ba ni canzawa in ka ce larki ba zan gudu ba.
In dai so an saba rana za ta yi riba, hannaye mun kama mun zam yan uwa.
In dai so an saba rana za ta yi riba, hannaye mun kama mun zam yan uwa. Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Mai nema zai samu in yayi juriya. Ranar guda kamuna hango ɗaya. Ƙaunata aure mu mun san matsaya. Yayi in an saurare mu, so ne ya sarke mu, duk nisan hangen mu, mun yi sa'ar saƙon mu. Mi auren junan mu shi ne gaskiya. Na yarje kin yarje ban san na ke ba.
Nisan kiwo karkai dawo min kusa. Ƙauna jego kai ne ina hau bisa. In dai ka zaɓe ni to sun sha ƙasa. Yau mai zai dame ni, sa'a ta same ni.
Sun ci gaba da mu'amala da Mubarak da Falmata. Mubarak ya zo ya kama gida ya ajiye Falmata. Tun iyayenta suna bibiyar lamarin Falmata har suka haƙura suka ƙyale Falmata. Mubarak ya mai da Falmata tamkar matarsa ta sunna. Duk lokacin da ya ga daman zuwa gidan Falmata zai zo ya kwana ya yi abin da yake so. Suna cikin wannan rayuwa Falmata ta samu ciki tsawon wata 3. Na sarki. Mubarak ya nemi a zubar da cikin nan na Falmata, Falmata ta ƙi amincewa. Sai dai lalle lalle Mubarak yadda su yi aure. Amma ina, Mubarak idan sa ya rufe. Ya ƙi amincewa da buƙatar Falmata. Mubarak shi kuma yana tsoron tonon asirinsa a gurin mahaifinsa, saboda mahaifinsa babban mutum ne a garin. Wannan shine ya jawo wa Mubarak da Falmata babban matsala na tattare rayuwarsu.
Kinga, kar ki sake min magana auren nan. Kuma magana ciki da yake magana, wallahi ko za ki mutu sai an zubar da cikin nan.
Ko fa zan mutu fa kace fa.
Kwarai da gaske.
Lalle Mubarak ka cika namiji. To bari in faɗa maka. Wallahi magana zubar da ciki kama daina yin ta. Ba zan zubar da ciki ba. Ko da zan haifa abin da na haifa ka haɗa kashe mu, wallahi sai dai ka mu kashe mu, amma ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ba za ki zubar ba?
Kwarai kuwa.
Amma dai kin san zan iya ko?
Na san zaka iya, ashe sa na gaya maka.
To na ji. Yanzu idan ne da zan aure ki zaki yadda ki zubar da cikin?
Aha, akwai wani yaudara ne da zaka yi maka ce in zaka aure ni ka zubar da ciki? Ka daina magana zuban da ciki, magana zuban da ciki sai na haifa abin da Allah ya bani. Saboda haka in zaka aure ni haka ka aure ni, idan ba zaka aure ni ba wannan matsalar ka. Amma magana zubar ciki wallahi sai na haifa abin da Allah ya bani. Ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ok, ba za ki zubar ba ke.
Ba zan zubar da ciki ba wallahi. Na gaya maka.
Falmata! Yawwa! An gama ta gidan ma bacci take yi. Tashi.
Lafiya?
Maganar aikin nan ce muka zo yi ni da dokta.
Ai na sha in gaya maka. Wallahi na riga na gaya maka ba zan zubar da wannan abin da ke ciki ba.
Falmata, me yasa kike irin wannan abubuwan ne? Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Na sha in gaya maka ba zan taɓa zubar da cikin nan ba sai na haife shi. Kai har yanzu baka san kanka ba kuma baka san waninka ba. Kai batuli ne wallahi.
Kaga dokta, da Allah buga mata alluran nan ta bacci mu samu mu yi abin da ya kamata.
Ni za a yi wa allurar bacci? Ina ji ina gani?
Ke mana? A Falmata, kuma ta zo tana ta wani abin nan, me hakan? Falmata, lafiyar ki kuwa?
Ka fita ko an fara ta kanka.
Falmata, me hakan? Kaga. Ya haƙuri.
In kun saisaita kanku ka same ni a ofis.
Me yasa ki haka ne? Yanzu mun zo mun ɗauko mutum sai ki mana haka? Ni ma saka mun zaki?
Amma ka san zan iya cika maka ko?
To bismillah gana.
Ka sani sare ko?
Wannan ai ba daidai ba ne.
To amma ai.
Kar ka ce min komai kuma kar ka min tambaya ko guda ɗaya. Saboda dukkan abin da zaka tambaye amsoshin tambayanka suna cikin abin da zan gaya maka yanzu. A haka Mubarak yana ji yana gani ba yadda ya iya har Falmata ta haifi jaririnta. Lokacin da Falmata ta haifi jaririnta sai dukkan sallar take wa Mubarak ya koma kan ɗanta da ta haifa. Duk inda Falmata za ta je tana leƙe da ɗanta a jikinta. Lokacin da yaron da Falmata ta haifa ya kai shekara 4 a duniya, daga nan kuma sai wani sabon balli ya sake tasowa tsakanin Mubarak da Falmata.
Lafiya kika zo kika tsaya a kaina haka? Me yake faruwa?
Ai saboda ban da abin faɗan ne shi isa ka ga na tsaya. Me ya kawo kama gidana?
Kawo ni gidanki. Gidanki fa kika ce.
Eh mana, gidana ni da ɗana.
To na ji mai gida. Ina ɗan nawa yake?
Anya baka sha wani abu kuwa?
Na ji kuma me zaki faɗa ki faɗa. Dama na zo akan zan ɗauke shi ne mu tafi da shi yau ya ga gari.
Kana bani mamaki idan kai wani abu. Kana tunanin ban san halinka ba ne? Duk tsawon tarayya na da ni da kai, ai na san halinka kamar yunwa ciki na wallahi. Babu abin da zaka layince min da shi. Ka gane ko?
Yanzu me yake nufi to?
Fuskar ka ta nuna min keta da mugunta.
Wanda idan na baka ɗana ba zan sake ganin shi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Wato Falmata, idan kika ci gaba da ƙure ni, wata rana zan aikata abin da baki taɓa tunanin zan aikata ba. Saboda ina tsoron abin da zai iya faruwa tsakanina da ke wata rana.
Karkari ka ce zaka kashe ni. Sai me? Akwai abin da ya wuce haka ne?
Kullum kina maganar kisa, ni bani da wani aiki sai dai kisa.
A to me ai karkar abin da zaka faɗa kenan ka ce zaka kashe ni. Shikenan ai.
To amma ke a zaman mu da ke akwai wanda aka taɓa nuna miki na kashe?
Wato abin da ya sa hankalin Mubarak ya tashi lokacin, saboda mahaifinsa yana gab da sanin abin da yake faruwa. Daga nan ne Mubarak ya shigo da ni cikin al'amuransa tsundum. Na zama kamar ni ne Mubarak, kuma na zama kamar ni ne mahaifin ɗan da Falmata ta. Dukkan abin da ya taso nasu, ni yake tuntuɓa.
Menene tsakaninku da shi haka har ya ɗauki wannan amanar ya baka?
Saboda tun lokacin da Mubarak ya kama gidan da Falmata take ci, yake gani na a gindin tireda ta, kuma ban taɓa cewa komai ba. Ya kuma gane cewa na san komai, amma ba na shiga rayuwarsu. Sannan kuma a hakan ne ya gane cewa ni Salisu Fiko zan iya rufa masa asiri.
Ci gaba da bani labari.
Daga baya ƙura ta lafa, Mubarak ya samu Falmata, ya lallaɓa, ya lallashe ta. Da yake ita kuma Falmata tana son abinta, ta yi haƙuri ta amince. Suka ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba a baya. Suna wannan zaman kwatsam sai Mubarak ya tashi zai yi aure. A ranar da Falmata ta samu labarin cewa Mubarak zai yi aure, wallahi yallaɓai na ɗauka za ta cinna wa gidan nan wuta. Gaba ɗayansu su mutu, da ita da Mubarak da ɗan da suka haifa, saboda bala'in Falmata.
Falmata, lafiya?
Wallahi, wallahi sai na kashe ka. Sai na kashe wacce zaka aura, sannan in zo in kashe kaina. Dukkan mu mutu tare. Yara za ka yi aure?
Falmata, baki fahimce ni ba ne. Ki tsaya in miki bayani.
Babu wani fahimta da ban maka ba. Har akwai wacce za ka iya aura ba ni ba? Sai dai in ji labarin za ka yi aure. Ba zai ma yiwu ba. Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Ni kaina ba son yarinyar nake yi ba. Kawai mai gidanmu ne ya dage sai ya bani ita. Amma na miki alƙawari in Allah ya dan aka yi auren sai a dawo a ina mu daga.
Amma ka san na san gidanku. Na san mahaifinka. To wallahi har in baka yadda zaka aure ni zan je gidanku kuma zan je da yaron da na haifa. Duk abin da ya faru a tsakanin ni da kai daga farko har ƙarshe wallahi sai na gaya musu.
Dan Allah Falmata ki haƙuri. Falmata ki haƙuri ki min rai. Wallahi ni in dai magana auren nan ne na fasa. Wallahi mahaifin yana da mutunci a cikin al'umma. Idan kika yi min haka asiri na zai tonu. Wallahi in dai magana auren ne ni na haƙura ma na bar shi kawai.
Za ka aure ni?
Zan aure.
A wannan lokacin ya zo mata da sabuwar fuska, ta saki jiki da shi, suka shirya. Amma sai dai suna dab da rabuwa suka yi faɗin nasu da suka saba. Lokacin yana tare da ɗansu da suka haifa. Kuma wannan rana ita ce rana ta farko da ya fara fita da yaron. Ita kuma Falmata bata san ya fita da yaron ba. Shi Mubarak ya shirya mata gadon zare ne. A kan idona ya fita da yaron da yamma.
Hello? Ina jinki. Wai ke me yasa baki da yadda ne? Cinye shi zan yi ko kuma zuwa zan sai da shi? Me hakan? To shikenan bari in aje shi a kwanan mutuwa in yaso in kika zo sai ki ɗauke shi a nan.
Lokacin da Mubarak ya tafi da yaron, ya yi niyyar ya ɓatar da shi. Sannan kuma a daren ranar ya tsara za a kashe Falmata ita ma. Daga baya sai ya sake tunani, sai ya bar mata yaron. A tunaninsa idan aka je aka kashe ta, a ɗaukan masa yaron shi ma a ɓatar da shi. A lokacin da ya sanar da ita cewa ya bar mata ɗanta a inda ya bar mata shi, hankalin Falmata ya tashi matuƙa. Ta fito daga gidan a gigice, hankalinta a tashe a kan idona.
Haka ko aka yi, domin a daren aka kashe Falmata. Allah sarki Falmata, Allah ya ji kanki Falmata. Falmata mutuniyar kirki ce.
Idan na fahimce ka, ni ma zan iya ƙarashe labarin. Wato a daidai lokacin Faruk ya dawo gidan domin ya ɗauki flash ɗin shi. Lokacin da ya shiga ya tarar da ita a mace, sai ya rikice, ya fice daga gidan da sauri. A lokacin Mubarak ya baka damar ka ɗauki waya ka kirawo mu ka sanar da mu abin da yake faruwa. Daga baya da Mubarak ya tabbatar cewar asirinsa zai iya tonuwa, sai ya turo kai ma a kashe ka. Bai san shi ne kuskuren da ya tafka ba. Dan da ba idan ya yi haka ba, da baka samu damar yi mana bayanin gaskiyar abin da ya faru ba. A ina za mu samu Mubarak?
Tabbas Falmata ta sha alwashin cewa in dai tana raye, Mubarak bai isa ya aure ba. A yanzu na fuskanci lalle burinta zai cika. Saboda in dai ba mantawa ne ba, gobe ne ranar da za a ɗaura Mubarak aure.
Kana nufin gobe Mubarak zai yi aure?
Wannan ne, wannan mai bakin kayan shi.
Waye?
Wannan mai bakin kayan shi.
Wane ne?
To amma ya kamata na yi bayani.
Arrest.
Gani me za ka yi?
Ku shiga da shi. Ku shiga da shi. Mu je, mu je shi. Afara mu je.
Amma kai ya za ka yi min haka?
Aya move. Tashi.
Amma yalla bai ya
Tashi.
Kana ji? Ni ya ka je yalla bai. Kana ji?
Haka.
Ranka ya daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa. Ya za ku kama shi?
Akwai wata doka da ta ce kada a kama ango a Najeriya?
Ranka ya daɗe, yau ne fa ranar ɗaurin aurensa, yau ne ranar farin cikinsa ba.
Aboki nawa me yake faruwa?
To me ni na san abin da ke faruwa? Ya kamata in kana da masaniya ya kamata kai mun bayani mana. A'a.